To, alhamdulillahi, kamar da kuke gani nan a cikin Majalisar Dokokin Jihar Kano ne, inda muke dakon mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf domin gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 wanda zai kawo yau gaban wannan majalisa, inda za a ci gaba da kyautata rayuwar al'ummar jihar Kano, a yi musu ayyuka managarta kamar yadda aka saba. Kamar yadda sanarwa ta gabata, insha Allahu ƙarfe 9 na safiyar yau mai girma gwamna zai shigo wannan majalisa, inda zai zo ya gabatar da wannan kasafin kuɗi, inda 'yan majalisa ɗaukacin su baki ɗaya ƙarƙashin jagorancin shi a kakakinta Honorable Jibrin Ismail Falgore zai karɓi bakuncin mai girma gwamna. Kamar yadda kuke gani a da ko'ina 'yan jarida da masu kallo daga ko'ina ga su nan, duk kowa yana yin nasa aikin na shirye-shirye, kowa ya shirya. Wannan dai a karan farko cikin shekaru kusan 8 yau wannan majalisa aka yi mata decoration da ja, wanda yake nuna alamar cewa wannan majalisa a halin yanzu ta Kwankwasiyya ce. Kamar yadda kuke gani, a ko ina ka duba za ka ga ja ne, saboda a nuna cewa wannan majalisa a halin yanzu tana hannun Kwankwasiyya, kuma shugabanninta na Kwankwasiyya ne. Wanda suke jan ragamar wannan majalisa a yanzu 'yan Kwankwasiyya ne, kakakinta ɗan Kwankwasiyya ne, majority leader ɗan Kwankwasiyya ne da sauran makarabanta. Saboda haka in an jima kaɗan insha Allahu za a kawo muku kai tsaye yadda mai girma gwamna zai gabatar da wannan kasafin kuɗi, kuma al'ummar jihar Kano za su saurare shi, kuma na tabbata za su ji daɗin abin da za a gabatar domin zai kyautata rayuwarsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Musayyib Kawu Ungogo, Senior Special Reporter a Karota.